Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi. Yau Laraba, ban manta ba, yau muna, ina jin 10 ko daidai ga wannan wata mai albarka na Sha'abana da muke ciki na wannan shekara ta hijiriya ta 1442, wanda ta yi daidai yau da 24 ga watan uku na shekarar miladiya 2021. Za mu tashi a gaba ta ɗaya. Kamar yadda muka yi bayani, za mu yi ƙoƙari mu karanta 'yan waɗannan abubuwan watakila to cikin kwana 2 ɗin. Diwanu Tasrif, al'idaratul markaziyya. Muka ce diwani wani taro ne da waliyai na sufaye suke yi, da matattun waliyai da masu ran duka tasowa ake yi a yi wannan taron na gudanar da harkokin duniya gaba ɗaya, da sarrafa akalar duniya da abubuwa da suka jibinci dai al'amuran da babu wanda yake ɓanta da su sai Allah. Za mu je thaniyan ijtima'atu diwan, yadda ake haɗuwa a wannan taron. Thalithan, man yahduru diwan, su wane ne mahalartan wannan taron. الفصل الأول، ديوان التصريف. أولا، نشأة الديوان والتعريف. Wato rayuwan shi, evolution ana kira rayuwa, yadda abun ya faro, yadda irin samun wannan tsari yadda ya faro da kuma ma'anansa. Yakthuru baina atba'i tasawufiyati alhadithu anil aqtab. Mun yi shi nan ne ko? Yace magana game da kutubai wal abdal da badalai wan nuqaba da naqibai. To magana akan waɗannan mutanen nau'in waliyan yana yawaita sosai a bakunan mabiya wato sufanci. Wa dauru kullum minhum ala hida, da kuma gudunmawan kowanne bisa da kansa, gudunmawan kowanne. Misali, gwargwadon rank ɗinka, matsayinka, gwargwadon gudunmawanka. Matsayin wannan gudunmawan shi daban da wannan saboda matsayinsu ba ɗaya ba ne. Gudunmawan wannan daban da matsayin wancan saboda da gudunmawan wancan saboda matsayinsu ba ɗaya ba ne. Gudunmawan misali matsayin commissioner of police daban ne da DPO, na DPO daban ne da wanda za ka same shi can ƙasa. Hakanan ma IG, hakanan DIG, hakanan AIG, har aje IG. To kowa gwargwadon matsayin da yake na walittakan, in ya fi wancan to gudunmawan shi ma daban ce, wannan bai irinta. Walakin wajadu annahu laysa min al-ma'qul an yazalla kullu waliyin min ha'ula'i fi ma'azalin an sahibi. Sai dai sun ga ba zai yiwu a hankalce a ce kowane waliyi yana zaman kanshi bai buƙatan haɗuwa da wani, dole akwai ɗan chain, akwai ɗan link da ya haɗa su. Duk da cewa kowanne matsayin shi daban, role ɗin da yake playing, guduman da yake bayarwa daban, to sai dai za ka samu ƙarƙashin wannan babban, za ka ga a ƙarƙashin shi akwai ƙananan, akwai waɗanda suke ƙarƙashin shi, akwai wanda suke daman shi, akwai wanda suke hagun shi. Dole akwai ta inda dai suka ɗan harhaɗu haka. La siyama wa qad asharat ma'arifu sufiyyati ila taharrukat wa tanaqqulat al-abdal wal aqtab. Musamman ma Su sufaye sun nuna cikin waliyan akwai wanda suke tafiya su bar kofinsu, ai makwafinsu. Akwai waɗanda suke tafiye-tafiye, akwai kuma kutubai, dole suna da masu taimaka musu suma, wa ghairuhum. Fahadahum shaitanu shata, sai shaidani na shata, irin shaidanin da suke musu jagora su na kirkiro musu kirkire-kirkire, sai suka nuna musu ya kamata a kirkiri wani taro babba da za a riƙa yi, ijtima'atun ruhiyya, wanda wannan taron ruhinsu ne kawai, ruhinsu ne ke haɗuwa. Akwai taron da ake shi kuma na gangan jiki da gangan jiki, akwai wanda kawai ruhinsu ne suke tafiya mitin ɗin, kamar 'yan secret cult haka kawai, abin nan yana nan, gangan jikin shi yana nan, amma ka ji wai ruhin shi ko abin nan ɗinsu sun tafi mitin a ƙasan waje. Yaumiyan, a kowane lokaci, likulli asnafil auliya, yadda suka yi categorizing waliyan, to mitin ɗin waɗannan daban, mitin ɗin waɗancan daban, mitin ɗin waɗannan daban, yadda suke abubuwan nasu. Saboda wanda bai kai level ɗin wannan ba ko rank ɗin waɗannan matsayinsu, to za ka ga mitin ɗinsu daban-daban. A ce wannan mitin ɗin misali na brigadier generals ne kawai, ko wanda ya kai rank ɗin general. A ce wannan mitin ɗin na colonel ne wanda ba su kai general ba. A ce wannan mitin ɗin na junior officers ne, misali daga rank of lieutenant colonel, abun a lieutenant zuwa captain misali. To su ma yanda rank ɗinsu yake, haka suke mitin ɗinsu. Akwai na manya daban, akwai na mabiya da waɗannan, akwai na ƙasa, akwai na ƙasa. Wa tabaqatuhum, da matsayin kowanne. Lidharahu yurattibuna liqa'ati fima bainahum, sai suka ƙirƙiri yanda za su riƙa haɗuwa a tsakaninsu. Wala yajtami'u ha'ula'i li amrin basit. A ce duk sufayen duniya da waliyansu za a haɗu a wani gu, to ba a kan ƙaramin al'amari ba ne za su zo su yi haɗuwa. Wa innama liyatawallau tashkila majalisin yudirul kaun, suna haɗuwa ne domin su kafa wani majalisi, wani administration haka, wanda zai riƙa jujjuya akalan duniyan nan a hannunsu, yadda za su riƙa jujjuya yadda duniyan tafiyar da duniyan. Wa yanzuru fi umurihi, da kuma tsare-tsare yadda duniyan za ta tafi ɗin, yadda za su riƙa monitoring ɗin tafiyar duniya. Wa ahwaluhu niyabatan anillah, wato a madadin Allah, su wakilci Allah, su zamanto representatives na Allah wajen tafiyar da harkan duniyan da sa ido, harkan duniyan da sa ido. Subhanallah. Wa huwa ma yu'rafu bid-diwan. To shine irin wannan haɗuwan da tsare-tsaren haɗuwan shi suka raɗa wa suna diwani. Diwani. Kamar ina ji a gwamnati akwai a ce Federal Executive Councils, yau za su tsaya akan wani abu yadda za su tafiyar da ƙasar. To su ma wannan shine sunan taron su, su diwanu tasrif, haɗuwan da za a duba yadda su waliyan za su karkatar da akalar duniya su tafiyar da ita da monitoring yadda za ta tafi ɗin a madadin Allah, a madadin Allah wanda shine mai sarrafa al'amuran duniya. Awil mamlakatul batiniya, ko kuma a wani terminology ɗin suna kiran shi mamlaka, kingdom na 'yan secret baɗiniya, na 'yan secret abun nan society, ko kuma secret abun nan baɗin abu dai na ɓoye. To yanda mamlakansu suna da daulansu, suna da kingdom ɗinsu, yanda suke tafiyar da wannan duniyar.
Maybe arzikinka kaza ne, a ce a'a ya yawa wannan, a sassabe nan, a tura nan, a yi nan, duka suna da sai suna da tasarrufi. Walamma kana Dabbagu akthara man tahaddatha an diwan, kasancewa wani malami da ake kira Dabbagh shine wanda ya fi kowa magana akan wannan taron. Lidha sana'ridu ma jaa fi ibrizihi bi suratin mukhtasara. Yace za mu ɗauko waɗannan manufofin daga bakin shi, wato a taƙaice a taƙaice za a riƙa kawowa. Wal ala hay'ati niqatin muhaddada, kuma zai kawo su a irin zai itemizing nasu, item number kaza zai ranking ɗinsu, wato nukta ta kaza, nukta ta kaza, nukta ta kaza, haka zai itemizing nasu, yayi magana a kansu ɗaya bayan ɗaya. Shine zai kawo su a wannan tsarin na itemization. Ya ɗan ka ɗan point number one kaza, point number two, haka kawai, ba zai faɗaɗa ba. Wa sanadhkuru aqwalar rajuli amama kulli nuqtatin, kuma duk wani point idan ya kawo shi, duk wani ɗan gaba idan zai magana a kaita, zai kawo maganganun malamai a kanta. Shi yasa ya ce number one, na farko, maddiwan. Menene definition? Me ma'anan wannan kalma, terminology na sufai da suke cewa diwani? Idan suka ce diwani, me suke nufi da shi? Ya ce diwani dai ibaratun an ijtima'in, wato wani irin salo ne, wani irin tsari ne, an ijtima'in, na game da wani taro, mitin yaumiyin, wanda ake yin shi a kullum, yatimmu bainal auliya'i, wanda yake kasancewa tsakanin waliyai, al'amwati, wanda suka daɗe da mutuwa. Duk inda wani waliyi yake da ya taɓa mutuwa, yana attending ɗin meeting ɗin. Wal ahya'i, da rayayyun waliyai. So meeting ne tsakanin matattu da rayayyu, na waliyai, waliyan kuma na sufaye, waliyan na sufaye. Min masharikil ardi wa magharibiha, daga bangon duniya zuwa bangon duniya, duk inda wani waliyi yake, sawa'un ya taɓa mutuwa a shekaru barkete can, da sawa'un yana nan raye, a duk inda yake a saƙon duniyan nan, to wannan meeting ɗin suna attending nashi, suna halarta. Wa yarwi Sha'arani fi tabaqatihi, Sha'arani ya ruwaito a cikin littattafan da ya wallafa, at-Tabaqatul Kubra, gashi littafi a can ƙasa, Tabaqatul Kubra na Sha'arani, juz'i na 1, shafi na 60 da nawa? Da bakwai. An Abdullahi Tustari, an ruwaito wannan maƙalan, an jiyo ta daga Abdullahi Tustari. Abdullahi Tustari ya ce annahu ƙala, ya ce, in ji Sha'arani, ma min waliyin lillah, babu wani waliyi na Allah, sahhat wilayatuhu, wanda walittakansa ta inganta, jeniw, tabbataccen waliyin Allah, illa wa yahduru ila Makka, dole sai ya halarci Makka, fi kulli lailati jumu'atin, a kowane daren Juma'a, la ya ta'akharu an zalika, kuma baya jinkiri akan time ɗin da aka ajiye, dot yanda aka ajiye haka zaka ga kowa ya halarta, babu African time, babu saɓawa. In dai lafiyayyen waliyi ne, tabbatacce ingantaccen waliyin Allah ne, to yana halartar wannan meeting kowane daren Juma'a. Wato ran Alhamis kenan ake zuwa ko? Alhamis da dare shine daren Juma'a, to suna halartar Makka.
Makanu diwan shine number 2.
In ya mutu a wurin jihadi An san irin falala da girma da Allah Maɗaukakin Sarki ke ba su.
Makanu diwan ina ne specifically wajen taron a Makkan? An ce ana taro a Abuja, a wace anguwa, a ina? A yi specifying, a faɗi wannan wajen. Shine Gharu Hira'in. Gharu Hira'in, ƙogon Hiran nan dai da aka saukarwa Annabi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, inda da manzo Allah yake zuwa kenan ko yayi abin nan ɗin shi a jahiliya kafin zuwan musulunci, inda yake keɓe kansa har wahayi ya zo masa. To nan ne venue, nan ne inda waliyan ke haɗuwa. Garu Hira'in na ina? Na Makka ɗin nan, shine bi Makkatil Mukarrama. Na uku, nash'atu diwan, yanda aka faro wannan, yanda aka kafa wannan meeting ɗin, ya faru, ya aka faro shi. Wa yaz'umuna, suna rayawa, anna diwana kana ma'amuran bil mala'ikati. Shi wannan wajen taron, shi kwamiti ɗin, wato ma'amuran bil mala'ikati, wato waje ne wanda mala'iku ne suka samar da shi. Walamma ba'atha Allahu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yayin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo, to ja'ala diwana yu'ammaru bi awliya'i hadhihi al-umma. Sai waliyan Allah sai suka karɓi mala'iku, sai suka maye gurbin mala'iku. Da kafin zuwan manzon Allah, mala'iku ne suke raya wajen, suke raya waje. Innama ya'muru masajidallahi ko man amana billah. To da kafin zuwan manzon Allah dai mala'iku ne ke raya wannan wajen. Yayin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamanto yanzu waliyan Allah ne suka maye gurbin mala'iku, sai suka janye, aka bar ma wajen mawaliyan Allah. Waliyan Allah irin su Sayyidina Umar, su Abubakar? A'a, waliyan sufiya su ne kawai, domin su ne nasu ne kawai a wajen. Fa zahara, kaga wato a wannan maganan abinda zai bayyana gare mu, anna ula'ikal mala'ika, kaga waɗannan mala'ikun yanzu da suka janye, kanu na'ibina an auliya hadhihi al-ummati musharrafa ko da su ne suke wakiltan waliyan wannan al'umma tun kafin a aiko Annabi. To yanzu an aiko Annabi da musulunci, to ai an samu waliyai, da babu su ai tun da ba musuluncin. To mala'iku ne suke raya wajen. Yanzu tun da an aiko Annabi da annabci, an karɓi musulunci, an karɓi Islam da tauhidi, kaga yanzu musulunci ya yi producing mai waliyai. To sai mala'iku sai suka janye waɗannan waliyan wannan al'umman, sai suka maye gurbinsu. Haithu ra'ayna alwaliya idha kharaja ila duniya, a yanda har muna gani in ji su idan waliyi ya fito zuwa duniya ko aka haife shi kenan, wa futiha alaihi, Allah yi wa waliyi nan buɗin abin da aka rufe da, shine alfatihu lima ughliqa kenan. Wato in ka shiga za a riƙa buɗe maka abubuwan da da aka kulle. In kana karanta salatul, shine aka ce alfatihu, wanda a ta dalilin shi aka buɗe ma ughliqa, abin da da aka kulle wa mutane ba su san da shi ba. To zuwansu ya buɗe sirrika da yawa. Wa futiha lai, da aka buɗe masa sirri na walittaka ɗin, wasara min ahli diwan, har ya zamanto memba na wannan kwamiti ɗin. Fa innahu yaji'u ila mawdi'in makhsusin, to zai zo wannan wajen, waje keɓantacce. Duk wanda ya zo yana da waje keɓantacce, wani baya zama ma wani a wajen shi. Da aka zo ka samu wani ya ce, a to ya ka zauna mu, ya ka zauna mu, duk iya adadin su ɗina, kowa in ya zo yana da menene specific wajen zaman shi makhsus, fa yajlisu fihi, sai ya zauna.
Tunda waliyan ma wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, ya fi wannan, to wani baya shiga inda wanda ya fi shi matsayi ya zauna wajen. Kowa yana da nashi gwargwadon rank ɗin shi, gwargwadon matsayin shi. Kaman coci ko? In ka je coci akwai 'yan sahun gaba wanda suke dab da high abin nan inda pastor ke tsayawa. Kushin ne ma. A jera, a jera, a jera. Sai fararen roba su biyo, plastic irin waɗannan. Sai a jera, a jera, can baya sai benci. Sai a jera, a jera, sai masu jingina a jikin bango suna jin pastor ko ta waje ko ta ciki. To yanda ake ranki. Wani bai zuwa ai ya zauna a gaba. Bai zuwa. To haka za ka tarar. To haka ko mutane manya ko sarakuna ko masu sarauta ko abin nan protocol, za ka ga inda manya za su zauna sai wanda suke biye da su. Ministoci in za a zo arrangement, to ga gwamnoni ga wajensu, sai su waye next, sai su waye, sai su waye next, sai su waye next. Sai an bar yan leƙawa ta window ta can baya, ana ɗan leƙawa, ana ɗan haka, ana hangowa. To haka za ka tarar. Wa yas'udu al-malaku alladhi kana fihi. Fa idha dhahara waliyun akhar, idan wani waliyi kharaja ila duniya, ya fita ya bar duniya, to sai wani mala'ika ya maye gurbin shi. Ran da aka samu madadin wannan waliyin da aka rasa, idan ya zo, to sai mala'ika har ya ɗaga ya bar masa wannan wajen. Amma immediately in aka rasa waliyi ko ya mutu, to mala'ika har ya zo ya zauna maza ya yi occupying ɗin wajen. Ran da aka samu madadin shi har ya qualify ne zaman cikin waɗanda suke zuwa nan, yana zuwa sai mala'ika ya ɗaga ya bar masa wajen shi. Amma ba a barin wajen ba tare da mala'iku suna maye gurbin su ɗin. Fa idza zahara waliyun akhar ja'a ila mawdi'in wa yas'adu al-malaku alladhi fi dhalika al-mawdi'. Duk lokacin da wali ya zo wajen shi inda dama aka keɓance nashi ne, to zai da tarar da mala'ika dama ya maye gurbin wajen, ba a barin shi empty. Yana isowa sai mala'ika ce, in ka iso, eh, ya ɗaga ya tafi, har ya zauna. In babu shi, yana barin wajen sai mala'ika ya sauka, ya zauna wajen. To wajen har abada is occupied kenan. In ba waliyi to mala'ika ne. Ran da waliyin ya zo sai mala'ika ya abin nan wani ya maye gurbinsa. Wa hakaza kanat bidayatu amarati diwani hatta kamul. Haka abun ya fara, shi wannan kwamiti ɗin, shi wannan majalisin haka ya fara, ya fara, ya fara har ya kammala. Wa ammal mala'ikatu alladhina hum baquna fihi, mala'ikun da su har yanzu suna ciki ɗin, su har yanzu dai su ba su bar wajen kwata-kwata ba. Fahum mala'ikatu zatin nabiyyi, su ne mala'ikun da su ne zatin annabi. Mala'ika ne amma kuma at the same time su ne asalin zatin manzon Allah. Alladhina kanu huffazan laha fi duniya, wanda tuntuni dama kafin ma a fara ɗin su ne masu kiyaye wajen. Walamma kana nuru zatihi sallallahu alaihi wasallam, yayin da hasken manzon Allah, kun ga an koma al-hadara al-muhammadiyya, abin nan menene, an-nurul Muhammadi ko? Can dama an ce annabi wani portion ne, wani yanki ne na hasken Allah. To yayin da hasken manzon Allah ya zo ya watsu, ya yi spreading, ya watsu akan 'yan diwanin haka, fi ahli diwan, baqiyat mala'ikatu dhati sharifa. To sai mala'ikun zatin manzon Allah su suka yi remaining a wajen, ma'a zalikan nuri sharif, tare da hasken manzon Allah ɗin. To su suna nan da'iman, kaman duk lokacin da aka zo dai, kaman wani ɓangare na manzon Allah yana tare da su, shi baya barin wajen, baya barin wajen. Don mala'ikun da suke wajen daga wani ɓangare na hasken zatin manzon Allah ne a wajen. Shi yasa babu manzon Allah a yanzu ya rasu, Amma wannan mala'ikun dai da yake wani ɓangare ne na jikin manzo Allah, hasken zatin manzo Allah, so su suna nan. Shi yasa suke ce duk abin da suke yi suna yi a annabi yana attending a gaban annabi. Na huɗu, wasfu diwan, prescription, ya bayanin sifan diwanin ya yake, prescription ɗin shi za mu ce yanda yake, ya yake diwani, ya yake ɗin haka. Ya takawwanu diwanu min sab'i dawa'irin mutahaddida. Shi diwanin wato ana yanda ake zaman cycle ne. Akwai cycle na farko haka ɗaya, akwai cycle na biyu da ya zagaye na farko, akwai kuma cycle na uku, yanda ake zaman. Ina fata an gane ko yanda ake zaman. Yanzu kamar ɗakin Ka'aba in ana zaune za a yi sallah, ba ro da yake kusa da Ka'aba ba yake shi ke zagaye shi ba, kaga shi ya fi yawa ƙanƙanta. To sai layin da yake biye da shi, sai layin da yake biye da shi, sai layin da yake biye da shi, to layi bakwai ne haka suke zo ba ƙaramin haka, sai wanda yake biye da shi, sai wanda yake biye da shi, haka haka ake zauna a shakalin. Ta ya ce muttahida, daidai wa daida, almurakkaza. Wa yutlaqu wa yatluqu ad-dabbagu fi kitabihi isman li kulli da'iratin saffan. Yace yanda suke din, wannan ɗan ƙaramin da yake tsakiya da wanda yake biye da shi zai ɗan fi shi faɗi ko, sai na uku zai ɗan fi su faɗi. To shi Dabbag kowane wannan da'iran yana da suna, kowane sahun farko yana da nashi sunan, na biyu yana da nashi sunan, na ukun yana da nashi sunan. Fa asgharu dawa'iri quturan tusamma safful awwal. Ɗan ƙaramin da yake tsakiyan ana kiran shi shine sahun farko. Wa wasafaha kattali, wa wasfuha kattali, sai ya sifanta ta kamar haka. Yajlisul qutubul ghawthu fi sadari saffil awwal. Shi kutubin gausi babba, oga gausi ɗin, to cikin wannan sahun ɗan ƙaramin na tsakiyan nan, to yana zama a cikin shi ne. Cikin sahun, ba wai tsakiyan wannan cycle ɗin shi kaɗai ba, yana zama a cikin shi ake samun shi. Wannan kenan. Wa arba'atu aqtabin an yaminihi. Idan shi babban kutubin ya zauna a wannan ɗan ƙaramin cycle ɗin, to sai mutum huɗu su zauna ta daman shi, shine kutubai wanda ba su gai gausi ba, sai waɗansu huɗu kuma ta hagun shi. Kaga kamar an samu mutum nawa kenan? Tara. Wa arba'atu aqtabin an yaminihi, sai a samu kutubai guda huɗu ta daman shi. Su waɗanne ne kutuban? Kaga wa ha'ula'il khamsa, akwai malikiyatul mazhab, akwai mai bin mazhabar malikiya a cikin kutubai ɗin nan da za su zauna ta daman shi su huɗu ɗin nan. Malikiyatu wa ha'ula'il khamsa malikiyatul mazhab. Wa an yasarihi thalathatu aqtabin. Sannan kaga an samu huɗu ta hannun daman shi, sai ta hagun shi a samu kutubai su uku. Sai waɗannan uku ɗin, wahidun min kulli mazhabin min al-mazahibi thalatha. To sai a samu ɗan mai bin mazhaban Abu Hanifa, sai mai bin mazhaban Shafi'i, sai mai bin mazhaban to kaga waɗannan ɗin su biyar ɗin nan ta hannun daman shi, su huɗu ɗin nan da suke hannun daman shi, dukkan su ‘'yan malikiya ne. Amma su waɗannan ukun da suke ta hagunsa ɗin nan, kowanne ɗaya ne daga kowace mazhaba. To kaga kamar 'yan malikiya sun fi samun kaso kenan, sun fi samun kaso kenan. To idan ka haɗa 'yan huɗu da suke ta daman shi, uku da suke abun nan da shi gausin, kaga kamar wannan an samu mutum Tara kenan ko? Takwas.
In ya mutu a wurin jihadi din, an san irin falala da girma da Allah maɗaukin sarki ke ba su.
Hadda shi. Takwas. Ya ce wal wakilu fi muwajahatil ghawth, sai a samu shi kuma akwai wani wakili wanda yake zama shi ke facing gausi haka, tunda waɗannan haka ne ta daman shi, waɗanta uku, to wanda yake facing ɗin gausin direct, to ana kiran shi alwakil. Wa huwa malikiyun aidan, shi ma ba malike ne, ɗan mazhaban malikiya ne shi ma. Wala ya takallamu al-ghawthu illa ma alwakil. Shi gausi ɗin nan babban nasu da yake wannan, in zai yi magana baya yi ma sauran duka, zai passing ɗin message da saƙon shi ga wanda yake kallon shi ɗin nan. In yayi passing masa, shi kuma sai yayi passing wa sauran, bai musu magana duka. Saƙo in zai faɗa ya tura ma wannan, shi kuma wannan sai ya tura ma sauran. Walidhalika yusamma wakilan, shine dai shi yasa ake kiran shi wakili na gausi. Duk abin da ya faɗa ma waɗancan gausi ne, daga gausi ne, shine yake wakiltan shi. Kaman ku je gun wani haka yana magana dai ba kwa ji, sai abin da wannan ya faɗa muku, ga abin da ya ce, ga abin da ya ci. Li'annahu yanubu fil kalami an jami'i man fi diwan. Yace gausi ya ce kaza da kaza kaza, gausi ya ce kaza da kaza kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, shi kenan sauran kawai nasu su ji, ba mai interrupting, ba mai interrupting. Ya yi passing, ya isar musu da saƙo. Wattasarrufu lil aqtabi sab'ati an amri al ghawth. Duk wani abin da za a yi na tasarrufi da jujjuya da tafiyar da harkokin duniyan nan da jujjuya akalanta, to gausin ne ke ba da umarni a wannan salo na isar da saƙon. Wa kullu wahidin min al-aqtabi sab'a, duka sauran kutubai ɗin guda bakwai, kaga tare da gausi ɗin takwas ko dama muka faɗa ko? To kowane cikin bakwai ɗin nan da suke zaune da gausin a ɗan wannan cycle na hannun sahun farkon nan, to tahtahu adadun yatasarrafuna, kowane ɗaya cikin bakwai ɗin nan a ƙarƙashin shi akwai waɗansu. A gausi na faɗa, wannan wakilin gausi na faɗa ma waɗannan guda bakwan, su kuma kowanne yana yi wa nashi da suke ƙarƙashin shi passing message ɗin. Waɗancan ma suna yi ma na ƙasa da su, he kaga kawai da an faɗa kawai kaga abubuwa ana zartar da su kawai. Ku juya akalan duniya, wannan ayi kaza, wannan ayi kaza, da ya fito daga nan maza maza kawai ayi linkin kawai, sai dai kaga al'amuran duniya yana tafiya kawai. Shi yasa wannan ɗin wajen ya zama to central administration, abin nan, administrative abubuwansu. Daga nan ake buga akwai sai ya watsu ya spread, sai kaga abubuwa suna tafiya intact. Wa kullu wahidin min al-aqtabi as-sab'i tahtahu adadun makhsusun yatasarrafuna tahtahu. Thaniyan, abu na biyu, gaba ta biyu, ijtima'atu ad-diwan. Muna so mu ji tarurrukan da ake a wannan wajen. Shin kullum ne ko akwai su kala-kala tarurrukan? Ya ce ma zilna nan laka ayyuhal qari. Ya ce ya kai mai karatu ka natsu, ba mu gushe ba muna ta naƙalto maka. Ya kai mai karatu mai karamci mai daraja, ba mu gushe ba muna naƙalto maka alhaditha ani dabbagh. Muna nan dai tare da dabbagu ɗin nan, mun riƙe shi tunda shi ya fi kowa magana akan waɗannan abubuwan, to muna nan dai mun riƙe shi muna tatso maganganu daga gare shi. Min kitabihil Ibriz, yana da littafi mai suna Ibrizu. Wa dauruna fi hadha an-naqli huwa talkhisu khashyata al-itala. Yace mu gudunma wanda muke, in ji malamin da ya rubuta, maganganun su 100% muke za mu kawo muku, amma sai dai mu abin da muke yi muna takaita su ne, muna takaita su ne kawai ba tare da mun buɗa su yadda suka zo da yawansu ba, domin littafin ba zai ɗauka ba.
Wattabwibu li bayani fikrati diwan, muka kawo su babi babi, chapter chapter. Wa takamuluha fil fikri sufi, muka kawo yadda suke cikakku a tunanin sufiyan, amma in summary, a takaitawa. Wali taghtiyati kafati tafasil, a taƙaice mun yi haka ne domin kowane waje dai a ɗan tattaɓa shi, a ɗan tattaɓa shi. Yace fal ijtima'atu laha maw'idun, suna da lokuta musamman na tarurrukan da suke gudanar da tarurrukan. Wa lugha, suna da kuma language, harce, kalmomi, password ko terminologies da suka kirke, suka tsara wa kansu, wanda da su suke communicating. Wa jadawalu a'malin, kuma suna da timetable na ayyukan nasu. Timetable, ran kaza taro kaza ga abin da za a cimma, ran kaza taro kaza ga abin da za a cimma. Wa ma'arufun man yad'una ilaiha, kuma kowane timetable da suka sa ranar taro kaza, masu halartan wannan taron sun san kansu, ba sai an sha wahalan gayyatansu ba kawai. Su sun san ranan zuwansu Laraba ne kawai. Kowa ya san lokacin shi da time ɗin shi. Laraba daga kaza zuwa kaza, ‘yan kaza zuwa kaza sun sani, ‘yan kaza zuwa kaza sun sani. Kama annal ijtima'at sanawiyya, kamar yadda yake tarurrukansu na shekara-shekara, tushbihu ijtima'atul juma'iyya, suna kama da taron juma'a juma'a al'umumiyya wanda ake a ko'ina fi waktin alhali. Kun san suna da taron zikiri ko taron zama na ranar juma'a juma'a. To a ƙarƙashin wannan mau'idul ijtima, ga lokutan taron, time, ya kamata ka san taron da safe ake yi ko da rana ko da la'asar ko da magariba ko tsakiyan dare ne, ya kamata ka sani. Akwai na yaumiyan, akwai wanda suke na kullum, shi kuma a fisuluthil akhiri minan laili, a one third ɗin dare na ƙarshe, kashi ukun dare na ƙarshe suke wannan taron na kullun ɗin nan da yau da goben nan. Wanda Allah ku ɗan buɗe mana ƙofofin wannan site ɗin, tunda an kashe abin nan ɗin. Alhamdulillah ba ƙura yanzu. Wahiyar sa'atu istijabati du'a, sai suka zaɓi sa'an nan da manzon Allah ya ce Allah yana menene? Yana saukowa a kashi ukun ƙarshe na kowane dare. To wannan ɗin suka zaɓa saboda wai a dace da lokacin da Allah yake saukowa, saboda sun san lokaci ne mai daraja da Allah da manzon Allah ya faɗa. Kanu qalilan minan laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Wa sa'atu miladi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma suka ce a wannan lokaci ne aka haifi manzan Allah. A wannan time ɗin, sulusin dare na ƙarshe, suka ce a wannan time ɗin ne su aka haifi manzon Allah. Allahu alam, ni ina jin ko na karanta ko ban karanta yaushe aka haifi manzon Allah time ɗin, Allahu alam. Lokacin ne ko ba lokaci ya kwanta mun dai. To wato sun yi targeting wannan dan ka san lallai duk abin da aka zartar mai albarka ne, domin a lokacin Allah yake kuma lokacin aka haifi annabi. To na uku, na biyu, lugatul ijtima, wani language da wani harce suke communicating, wani harce suke maganganu. Tun da larabci, shin larabci za su zaɓa dukkan waliyan suna jin larabci misali? Tunda a waliyan akwai kabila kaza akwai waliyi a cikinsu, akwai waliyi kaza kabila ne, akwai waliyi kaza kabila ne.
To da wani language ne zai zamanto unique wanda zai haɗa su duka, wanda za su riƙa communicating? Shine Asiriyaniya, Siryananci. Li iktisariha, saboda wannan yaren shi yana bai da tsawo. Yaren yana da takaitattun magana kawai, just one word kawai, sai kaga kawai yana ɗauke da ma'anoni da yawa, bayanai da yawa. Ikhtisariha, saboda takaituwan shi. Wa jam'uha al-ma'anil kathira, ita tana ta lafuza, ƙananan lafuza, amma tana kowane lafazi zaka ga yana ɗaukan ma'ana mai yawa, shi yasa suke amfani da ita. Wali anna diwana yahduruhu al-arwahu, saboda diwani wannan taron rauhanai, arwah, rauhanai suna halatta. Wal mala'ika, mala'iku ma suna halatta. To wasiryaniyatu hiya lughatuhum, wannan yaren Siryaniya shine harshen rauhanai, shine language ɗin rauhanai da mala'iku, shi yasa aka zaɓe shi. Saboda haka idan an ce maka shehi yana taro da rauhanai, to kar ka yi abun nan. Dama a ruhu ai rai ne, shi ake kira ruh. To tunda mutane sun mutu, an ce suna halarta, gangan jikin da ya ruɓe ne zai zo ko ruhin? Ruhin ne. To shine ake kira rauhani, rauhanai. Abu ne zai zo ka ji mutum yana magana da shi, baka ganin gangan jikin shi, shine rauhanai. To shi yasa ake amfani da wannan harcen, domin harcen mala'iku ne, language ɗin mala'iku ne da rauhanai. Wala ya takallamuna bil arabiyyati, ba a canjawa a koma larabci illa idza hadara nabiyyu, sai da in annabi ya zo in person, to sai a jingine wancan harcen yawa, sai a koma larabci. Adaban ma'ahu, domin girmama manzon Allah da ladabtuwa da nuna ladabi ga manzon Allah. Sai ce, a to ai tunda manzon Allah ya zo, a to yanzu a koma larabci, sai a jingine wancan Siryaniya ɗin. Adaban, kawai don nuna ladabi ne da girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, gaba ta uku, algharadu min al-ijtima'. Menene aims, hadaf, manufofin taron? Me manufofin tarurrukan? Me ajandansu? Me aims, abinda ake so a cimma? Ya ce idhajtama'u, idan suka haɗu a wannan taron, ittafaqu, a nan ne za su yi reaching consensus, su yi ittifaqi alama ya kunu min zalikal waqt ila mislihi min al-ghad. Daga lokacin da aka haɗu ɗin meeting ɗin, to a lokacin za su yi ittifaki akan abubuwan da suke so su faru a duniya ɗin zuwa gobewar haka ɗin, zuwa gobe war haka ɗin. Ba yanzu sun fara taron ba, to za a yi ta ittifaki daga yanzu zuwa gobe, 24 hours kenan ya zagayo, ya tarar lokacin da muke fara taron, ga abun da muke son duniyan ta cimma. Wane da wane a ba su arziki kaza, wane da wane a musu kaza. Daga wannan zuwa lokacin ya zagayo za su yi ittifaki. Fahum yatakallamuna fi qada'illah, suna shiga cikin ƙaddara abubuwan da Allah ya zartar za su faru, to cikinsu suke dubawa. Allah ya ce kaza zai faru gobe, za a yi kaza, ƙaddara kaza za ta faru, kaza kaza. Mu duba abubuwan mana, idan akwai inda zai yi tsanani a sauƙaƙa, ko inda ya yi ɗan kaɗan a tsananta, ko a yi moderating, ko a yi amendments, ko a yi adjusting, ko a yi kaza kaza. Shi ɗin za su dudduba. Fil yawmil mustaqbal, daga yanzu zuwa goben kafin ya zo abubuwan su faru, sun yi amendment nasu cikin abubuwan da Allah dama ya zartar za su auku a goben. To tun yanzu kafin su faru ahead Kafin su faru nan gaba, su sun gama adjusting, sun gama amendment saka. Subhanallah. Wallailatu lati talihi, da daren da kuma zai biyo shi ma.
In ya mutu a wurin jihadi, an san irin falala da girma da Allah maɗaukakin sarki ke ba su.
Menene Allah ya kaddara ya zartar za su faru a wannan daren? Duka kafin su zo din sun gama adjusting, sun gama abubuwansu da za su yi. Sai dai ya zo din a yanda su suka tsaran, ba a yanda aka kaddara ba, domin suna yi ne a madadin Allah kawai. Ina fata, kaman kai ne yanzu he ka aje 10,000 ko miliyan 1, he ka ce to ga wannan da Allah a rarraba 500,000 biyar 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 biyar, mutum nawa kenan? Na? A mutum he ka ce a rarraba ɗari ɗari miliyan 1 ko? A rarraba 50,000 50 wa mutum nawa? 20 ko? Yawwa, ka ce abin da ka zartar kenan ka aje ka tai. To sai aka zo sai aka ba da 30 30 30 40 40, da ka zo ya ce ga yadda muka yi adjusting, mun ga yawan mutane, ko bukatan wannan ta fi ta wancan, ko bukatan wannan ta fi ta wannan, wannan bukatan shi less, wannan mun ba shi 20 kawai, wannan da yake nashi mun abin nan mun ba shi 70, wannan mun to irin waɗannan abubuwan shi suke duddubawa gaba ɗaya cikin abin da Allah ya kaddara da zai faru nan gaba, da rana ne ko da dare kawai. Kai kuma tun da dama ka amince musu, sai ka ce to shikenan, dama a madadina kuke. To ai an nuna Allah shi bai san waɗancan ɗin sun fi buƙatan ba kenan, in dai haka ne. Kaga ai gyara ne. Ai gyara ne. Ai Allah ya san abu kafin ya faru. Wa ya ɗora musu buƙatan? Allah ne. To ku duba shiga cikin hurumin Allah da shishigi, da shishigi cikin hurumin Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Walahumu tasarruf, kuma suna da power, suna da ƙarfi na yin tasarrufi fil awalimi kulliha, cikin dukkan duniyoyi dukkansu. Ba akwai duniyan 'yan adam ba, akwai duniyan mala'iku, akwai duniyan aljanu, akwai duniyan tsuntsaye, akwai duniyan dabbobi, akwai duniyan kifaye, dabbobi da suke rayuwa a ruwa, akwai duniyan kaza, duniyan kaza da ba ma san shi ba. To suna da fawa cikin dukkan duniyoyin nan, su yi ma haka suke gudanar da shi. Wai don a san ba wai ‘yan adam ba ne kawai abin da zai shafi ‘yan adam, har abin da duniyar halittun ruwa, duniyan aljanu, duniyan mala'iku, shine al'awalim. Al'awalim jam'u alam, worlds, worlds. A science akwai duniyan Mars ko? Akwai duniya menene kuma? Ina kuke baba yaro? Jupiter. Duniyoyi daban-daban ga sunan. Inda ka sani dai kake rayuwa ka sani. Yawa. Ka yi imani dai akwai America, akwai Canada, amma inda kake rayuwa a nan Najeriya ne. Yawa. Ka yi imani akwai sauran, amma kai inda kake rayuwa ka sani. To su suna taɓo ko ina, kar ka ɗauka wai nan kawai duniyan 'yan adam. As-sufuliyati wal uluwiyya, wanda suke ƙarƙashin ƙasa, duniyan da take ƙarƙashin ƙasa da wanda suke can cikin sammai, duk suna sarrafa shi, suna gudanar da al'amuransu. Wa hatta fil hujubi saba'in, hatta a hijabi da abubuwan da suka shiga tsamakinmu da shamaki da suke shamaki ne tsakaninmu da Allah, hijaban Allah guda 70, su duk suna keta su. Wa hatta ma fawqal hujubi 70, har abin da ke sama ma da hijabin Allah, shamaki na Allah, duka masu suna ketawa. Fahum yatasarrafuna fihi hasaba za'amihim, ya ce duk suna tasarrufi a ciki kaman fa yanda suka ce, inji malami, inji Mahmud Marakibi, kaman yanda suke rayawa suke buga ƙirji suna yi. Wa fi ahlihi wa fi khawatirihim, da dukkan ahali da dukkan abin da zai zo maka a tunaninka na ƙwaƙwalwanka ɗan adam, to duk suna sane da shi. Khawatir, Kana zaune sai ka ji wani abu ya faɗo maka, wani abu ya faɗo maka, wani tunani. Ya ce hatta shi ma suna da control a kai. Wa ma tahjisu bihi dama'iruhum, da abinda zuciyanka take rayawa ko irin zancen zucin nan da yake zuwa maka a zuciya, ya ce duk suna da sai a kai, suna da tasarrufi a kai. Fala yahjisu fi khatir wahidin minhum shay'un illa bi izni ahli tasrif. Babu wani abun da zai zo maka a tunani ya faɗo maka, ko wani abu ya faɗo ma a zuciya, bayan da za a iya zo ɗin sai da sanin su ɗin, sai through them, sai ta hannunsu. Wa idha kana hadha fi alimin ma fawqa al-hujub as-sab'in allati fawqa al-arsh, idan wannan yana faruwa a can sama sama da sammai ta bakwai, fama zannuka bi ghairi al-awalim, to ina kuma ga an je ma can inda fadan Allah yake duk wannan abun su yi shi, ina kuma wai a gangaro irin nan duniya inda sauran halittu suke. Na huɗu, kaifa yajtami'un, gaba ta huɗu, ya ake taron? Ya ake taron? Yanzu kaman in za mu yi taro, maybe muna da group ko ta WhatsApp, sai mu aika wa juna mu ce akwai taro. Kaga through abun nan social media ne muka yi communicating, aka sanarwa juna. Ko kuma a kira mutum a waya, akwai an sa taro ran kaza. To su ya suke communicating, ya suke haɗuwan? Ya ce yanzilul amwatu minal barzakh, matattu suna fitowa daga barzahu ne. Barzahu shine makabarta, shine barzahu. A cewa ne ya cilla barzahu, bi ma'ana wani transit ne, madakata ce tsakanin duniya da lahira. An bar duniya, lahira ba ta zo ba, an tsaya a madakata, shi ake kira barzahu. To matattu tun da dama nan ne mahallinsu, nan suke, to daga nan suke fitowa. Wa yatiruna tsairan bi tsairanin ruh, kuma suna tashi ne yadda zukata da rayuka suke flying, yadda rayuka suke flying fiw, kamar wani irin haske ko current na wuta haka. To haka su suke flying, domin ba da gangan jiki ba ne, jikin ya rugurguje, jikin ya ruɓe. Saboda haka yadda tsuntsa yake tashi wani irin ɗan haske haka, to haka rayukan suke tafiya fiw, haka suke tafiya in za su mitin ɗin daga inda suka taso. In qaribu, idan suka zo kusa da mawdi'ud diwan, kusa da inda ake taron, venue ɗin, bi nahwi masafatin, idan ya rage ɗan lokaci kaɗan, distance kaɗan, nazalu ilal ardi, sai su sauka akan doron ƙasa. Wa mashau ila arjulihim, sai su riƙa takawa da ƙafansu, amma ba da gangan jiki ba. Za ka ga abu ya wuce kaman image kawai, wani ɗan haske, ka ce kaman wani abu ya gilma nan, kaman wani abu ya gilma, sai ka riƙa ganin su haka suna ta tafiya, suna ta wucewa su waliyan. Amma in kai haka sai ka ga inuwa ne kawai. Ila an yasiru ila diwan, sai sun isa venue nan inda ake taron. Shi kuma wal mayyitu fa ya haduru bi dhati ruhihi la bi dhatihi alfaniyati turabiyya. Zatin ruhin shi ne yake zuwa, ba wai asalin gangan jikin shi da ya ruɓe ba. A'a, dama gangan jiki yana ruɓewa ya zama ƙasa, to asalin ruhin su ne ke zuwa. Na biyar, al-ijtima'u sanawi, taro na shekara-shekara. Ga waɗanda suke attending, suke halartar taron su na shekara-shekara. Ya haduruhu al-anbiya'u alaihimus salatu wassalam, annabawa ne suke halartar wannan taron, mislu Ibrahim wa Musa wa ghairihima, da makamantansu, minar rusul, daga cikin manzanni. To ba dai faɗi Annabi Muhammad a nan ba. Mau'idu lokacin da ake haɗuwa taron su na shekara-shekara, a wani lokaci ne? Misali, da damina ne, ko da rani, ko da bazara, Ko da hunturu, a farkon shekara ne ko tsakiyar shekara ko ƙarshen shekara, mau'id shine fi lailatul qadari. A lailatul qadari shine ranan wannan haɗuwan. Kaga su mala'iku, tanazzalul mala'ikatu a nan war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salamun, su kuma suna kogon Hira kenan. Mala'iku suna zartar da nasu, su ma to kaga akwai contradiction kenan. Fi lailatul qadari, sai suka ce a daren lailatul qadari ne. Wa yahduruhu al mala'ul a'la min al mala'ikati al muqarrabin. Suna so su ce lokacin da Allah ya ce mala'iku suna sauka gaba ɗaya daren lailatul qadari, to ai da su ɗin suke haɗuwa. Shine duka mala'ikun da suke cikin sammai suna saukowa, al-muqarrabina, wanda suka fi kusanci ga Allah. Wa azwajun nabi, duk matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammadu kenan, suna attending. Wa akabiru sahabati, da manya-manyan sahaban manzon Allah. Manya-manya, su waye manya-manya da suka wuce? Irin su Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Talha, Zubairu, Abdullahi bin abin nan Amr, su abin nan al-ashar al-mubashsharuna. To duk suna haɗuwa. Thalithan, gaba ta uku, ga inda za mu tsaya can. Man yahduru diwan, suwa suke zuwa diwanin? Yufassilu Dabbagul umura diwan. Dabbag ya mana magana dalla dalla game da wannan taron. Wa nanqalu anhu ma yata'allaqu bil hudur. Za mu naƙalto ga wanda ya shafi wanda suke attending. Domin kun san ko babban taro ne aka gayyaci manya, time in zuwan manya wane daban ne, sai a ce next ga time in zuwan su wane in waɗancan sun zauna. Kun san taron daban-daban ne. Akwai wanda da ya gama zuwa sai a fara taro. Kamar an gayyaci gwamna, akwai time ɗin isowansa ko? Sai matan shugaban, akwai time ɗin isowanta. Wane wane, haka ake ranking. Wa mata ya haduru nabiyyu salsal ijtima'ati diwan? Yaushe annabi Muhammadu salsalan da kansa yake halartan wannan tarurrukan? Da shi ake farawa a gama, ko sai an fara yake zuwa, ko shi yake riga zuwa, ko tare ake zuwa? Wa ma halul huduri hina izin? Ya yanayin halartan take? Arrangement ake a ce sai su wane sun wuce, sai sun wane sun zauna sitting nasu kafin waɗannan su zo. Yakhluful qutuba idza tadhara anil ijma. To shi qutubi babba ɗin nan, wannan ogan mai magana, mai passing, to idan wata lalura kuma wai ta riƙe shi fa, shi kuma to kuma wai wa ya abun? Wa shagalahu amrun, wai saboda wani al'amarin duniya da ya taso wanda in bai je can ɗin ba duniya za ta yi collapsing. To gaga ashe gara ya jingina wannan akan duniya ta hautsi ne. To iri wannan babban al'amarin ne yake shagartar da kutubi gausi, wata ne yake sa bai zo ba. Min tadbiri shu'unil kaun wa ma ila zalika min al'umur, da makamantansu. Yace na farko, alhadiruna, masu attending, al'auliya'u, waliyai, al'ahya'u, rayayyunsu, wal amwatu, da matattunsu, wal mala'ikatu, da mala'iku, wa hum min wara'i sufuf, su mala'iku suna bayan sahu ne gaba ɗaya can. Wal jinnul kummal, da cikakkun aljanu, cikakkun aljanu su ne zuwa. Akwai aljanu maybe sama-sama kenan. Wa humur ruhaniyun, su ne ake kira rauhanai. Wa hum min wara'il jami', to su sahunsu bayan na mala'iku ne. Wa hum yuballighuna saffan ka yablughuna saffan kamilan, su sahunsu cikakken sahu ne. Walaysa kullu man yahduru ad-diwan min al-awliya yaqdiru ala an-nazari fi al-lawh al-mahfuz. Sannan kuma ba duk wanda yake nan ɗin ba ne yake iya hango lauhil mahfuz. A cikinsu akwai masu hango lauhil mahfuz daga wannan wajen su ga dukkan abin da ke lauhil mahfuz, inda za a yi amendments ɗin, a yi adjusting, a gyara, a gyara, a gyara. Nan ɗin ma ba kowa ba ne yake kallon lauhil mahfuz ɗin.
Na biyu, ya ake a gane cikin waliyan da suka zo ɗin, a gane waɗannan matattu ne, waɗannan rayayyu ne? Ya za a yi a gane rayayyu da matattu dai sun haɗu, ya ake differentiating nasu ka gane wannan waliyin matacce ne, wannan kuma rayayye ne?
In ya mutu a wurin jihadi, irin falala da girma da Allah maɗaukin sarki ke ba su.
Yumkinu tamyizul hadirin al ahya, ana iya detecting a gano waliyai rayayyu min al amwati. Abubuwa uku ne ke bambanta su da matattun waliyai. Wahiya, na farko, inna zayyal amwati la yatabaddal, shi tufan matattun da suke sanye da shi baya canjawa, tufar ba ta canjawa. Wa hay'atuhu thabita, tufan kullun tana nan permanently haka. Bainamal ahya'u, su kuma tufafin waliyai rayayyu, thiyabuhum tatagayyar, littafin tufafinsu yana canjawa saboda yawan aikace aikace. Ai tufa na tsufa, tufa na tsufa, yayi fading, ka je aiki yau, ka je aiki. Amma wannan matacce ne permanent, ina yake zuwa da har tufafin shi zai canja? Eh, ribin. To haka nan za ka ga matattu kansu za ka iya bambance su, waɗannan kansu a aske, waɗannan gashin baki ne a aske. Wani sa'i kaga kan a aske, wani sa'i su zo maka gashin bakin ne a aske. Na biyu, a'a, duka wancan a ƙarƙashin na ɗaya ne. Na biyu, inna zatal mayyiti la zilla laha. Shi matacce in yana zaune a wajen taron baka ganin inuwan shi, baka ganin inuwan shi. To in kaga waliyin yana zaune a wajen baka ganin inuwan shi haka tana haskawa, to mataccen waliyi ne. Fa idza waqafa al-mayyitu bainaka wa baina ash-shamsi la tara lahu dhillan. Idan matacce ya tsaya ga rana tana haskawa, matacce ya tsaya tsakaninka da rana, ba za ka taɓa ganin rana ta haska inuwan shi haka ba. To waliyi matacce ne, ta yadda za ka gane kenan. Na shida, na uku, al'amwatu la taqa'u ma'ahum. Shi kuma in kaga waliyi ga inuwa yana tsaye, rana ta haska kaga inuwa, to wannan waliyin rayayye ne. Al'amwatu la taqa'u ma'ahum mashawaratun fi umuril ahya. To wai su waliyai matattun idan aka zo mitin ɗin, idan ana tattauna akan abin da ya shafi rayayyun mutane, su ba su sa baki saboda su matattu ne. In ana magana yadda za a inganta rayuwar mutane rayayyu a wannan mitin ɗin, in aka kawo issue, topic da yake shafan mutane rayayyu, su ba sa tsoma baki. In ka ji sun tsoma baki, ana magana ne akan matattu. Shine li'annahum la tasarrufa lahum fiha, domin ba ruwansu da harkan rayayyu. Wa qad intaqalu ila alamin akhar, domin su yanzu a wata duniya suke, duniyar matattu ne, ba duniyar rayayyu ba ne. Saboda haka ba su da sai, ba su da sai. Ku waliyai rayayyu da kuke duniya, kuka fito daga duniyar rayayyu, ku ne idan aka zo topic irin wannan za ku yi magana. Li'an wa qad intaqalu ila alamin akhar fi ghayati al-mubayanati li alamin ahya, domin duniyar su ta sha bamban kwata-kwata da duniyar rayayyu, saboda haka ba su san komai na can ba. Ko kai ne yanzu aka tsaye da kai aka ce ka yi bayanin duniyar matattu, ka sani, ka je? To su ma suka ce ba su san komai ba na duniyar rayayyu. Ku da kuke raye da su can, in an zo irin wannan ku yi, mu kuma in aka zo ɓangaren duniyar matattu namu ne, mu ne masu faɗa. Wa inna ma taqa'u ma'un mashawaratu fi urumi awaril fi umuri alamil amwat. Su kawai suna ba da shara ne akan al'amuran da suka dabinci duniyan matattu. To ina jin alhamdulillahi an taɓa gurgudo. Za mu ji in Allah ya raya mu gobe yaushe annabi shi kuma yake halarta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.